Muka ce a aje na kowa a ɗau na Allah. Ku kuma sai kuka ce a'a, ai ba zai yiwu ba a ce na Allah nan kaɗai za a yi. To idan ba na Allah kaɗai za a yi ba, da nawa da nawa za a haɗa? Muna so lissafa mana guda nawa ne. Guda nawa ne? To wannan maganar sai dai ka mutu a kanta. Ba mu muka fara ta ba, za mu ci gaba da maimaitawa. Batun cewa littafin Allah ya ishe mu, ka san ya maza waye mutu waye dawo kayya kayya, ba su da magabaci. Muna da magabaci, Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu, shine magabacin mu. Ka gane ai? Je ka duba wancan hadisin wanda aka cikin babu qaulil maridi qumu anni, qumu anni. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ciwo ya tsananta, akwai da suka faɗa fa, ciwo ya tsananta akan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya riƙa ce masahabbansa, ku kawo takarda da abun rubutu, na rubuta maku wani abin da idan har na rubuta maku shi ba za ku ɓata ba bayan ba ne. Sai sahabbai aka tashi tija tija, wasu suka ce a ɗauko a kawo a rubuta, wasu suka ce a kada a kawo a ɗan saurara. Na daga cikin wanda suka ce kada a kawo, sai na Umar ya ce a'a, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciwo ne ya tsananta a kan shi, saboda haka batun a ce a kawo wani abu ya rubuta wani abu, me zai rubuta mana bayan Alkur'ani? Ya ce hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu, in ji Umar. Ya ce hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Wannan maganar ka je ka tambayi akramaka Allahu malamin ka, shin akwai ta rubuce ko babu? Ya ce ai dama can da yawa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutane suna rubutu, sai ya tambaye su me kuke rubutawa. Idan alqur'ani ne sai ya ƙyale su, idan ba alqur'ani ba ne sai ya ce a'a, la taktubu anni ghayra alqur'an, wa man kataba anni ghayra alqur'ani falyamhahu. Yace in dai wani abu ne da ba qur'ani ba, kada wanda ya rubuta shi ya ce daga ni. Wanda duk ya rubuta wani abu ya ce daga gani, daga ni ne kuma ba ƙur'ani ba, ya je ya share shi, ya je ya goge, ba ruwana da wannan abu. To in tsaurin kai, in cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Wasu suka ce to dalilin ma ɓacewar duniya baki ɗaya shine dalilin maganar Umar. Da ya bari an ba wa manzon Allah wannan takaddar, ya yi wannan rubutun, da wannan rubutun shi zai tseratar da duniya daga fada cikin haɗari. Sai ce to shi wannan abin da zai rubuta a cikin ƙur'ani ne ko ba cikin ƙur'ani ba? Shin saƙon da Allah ya bashi ne ko ba saƙon da Allah ya bashi ba? Domin saƙon da Allah ya bashi ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalati wallahu yasmuka minan nas.
Gaskiya ne.
Yace ya kai manzon mai tsira da aminci tabbata, yace ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Idan har baka isar ba, to baka isar da saƙon ba. Shin wannan abin da ba a rubuta ba, ka ce shine da Allah ya sa an bari an rubuta da duniya ta tsira. Shin wannan saƙon na daga cikin saƙon da Allah ya ba manzon Allah? Idan yana daga ciki kuma bai isar da saƙon ba, kenan manzon Allah ya tauye saƙon kenan? Ayar alayhi akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kun tashe ta cewa komai na riga na kammala, kuma maganar wa ma huwa ala al-ghaibi bi dhanin. Shi manzo Allah akan abin da yake gaibi ba marowaci ba ne, bai hana wani abu ya ɓoye ba. Iya yardan mu Da amincinmu, da yaƙininmu, da tabbacinmu, babu wani saƙo da Allah ya ba manzan Allah kai tsaye sai Alƙur'ani. Wannan ita ce iya yadda mu, iya amincin mu kenan. Wanda duk ka gani nan haka yake. Batun cewa ana horar da wasu ko ana kyankyashe wasu, wannan haka take dama, horarwa muke kuma kyankyashewa muke. Kamar da kai ma kyankyasar wani ne ai. Ka gane, kai ma kyankyashe ka aka yi. Wani ya kyankyashe ka, mu ma wasu su suka kyankyashe mu. Saboda ka har duniya ta naɗe babu ran da za a daina kyankyasa kaza, ba kuma ran da za a daina kyankyasa angulu. Ka gane ai. Mu muna nan muna kyankyashe kaji. Mu kaji ne kuma kaji muke kyankyasawa da zabbe. To su kuma angule suna nan ana kyankyasa su. Wace ce angulun? Oho. Ka gane ai. Ka fahimci karatun ai. Iya maganar kenan alaji. Iya karatun kenan. Muna da yanci mu faɗa in dai ba mu soki gwamnati ba, kuma ba za mu soke ta ba insha Allah. Mu da gwamnati sai dai addu'a. Malam Ahmad Bola Tinubu, Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara karamci. Allah ya ƙara hazaƙa da fahimta. Allah ya sa ka fahimci inda muka sa gaba muna shan wahala. Ka ɗan ƙara sassauta mana. Kuma mu wannan gwamnatin ma in da ma dai ƙarin man nan da aka yi ba shine kawai muke shan wahala ba. Amma duk sauran abubuwa ba kamo abin nan ba, an samu abubuwa da yawa, an samu sauƙi da, amma dai aman dai ne muke cewa Malam Ahmad Bola Tinubu a ƙara duba mu dan Allah. A ƙara duba mu harkan man nan dan Allah, a ƙara yin rugu-rugu da shi dan Allah. Eh. Mu muna ma gwamnati addu'a. Allah ya sa su gama lafiya. Ka san wai gama lafiya da ake nufi? Shi faɗan boko ko ma'aikacin gwamnati gamawansa lafiya shine ya aje ba korarsa aka yi ba. Ya aje, ita muke nufi fa. Ya gama lafiya, ya sauka daga kujeran lami lafiya. To ya gama lafiya, to can kuma wani batu ne ai. In an je lahira wata magana ce daban. Ka fahimci karatun? Yawwa, nan ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Amma dai a kujeranka Allah sa ka sauka lafiya, ka gama lafiya. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, PhD, CON, gwagwaren Katsina. Ka gane ai? Gwagwaren Katsina sai me ma? To, na manta ɗaya sarote. Mai girma gwamna, ama afuwa. Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya sa ka gama lafiya. Inda ka tafi Allah ya maido ka lafiya. Abinda aka je yi Allah ta'ala ya sa nasara. Domin muna fatan alkhairi insha Allah. Mu 'yan jihar Kane, kamar da su ma 'yan jihar Kane, kamar da waɗancan ma 'yan jihar Kane, kamar da waɗancan ma 'yan jihar Kane, waɗancan ma marasa addini 'yan jihar Kane. Kowa na da 'yanci, yana da haƙƙi, yana da alfarma, yana da hurumi. Kuma Allah baya abu haka kawai. Lokacin Malam Aminu Bello Masari, Dallatun Katsina, Matawallen ƙasar Hausa, shi lokacin shi sai ya ce shi ya shaidi cewa ‘yan ahlul Qur'an mutane ne ba su da naci, ba su da mita, ba su da ƙorafi, kullum neman na kansu suke. Za ka ga suna yankan farce, suna shushaina, amma a haka suke tara kuɗi kuma kullum ƙara yawa suke. Allah ya ƙara maka lafiya, kullum ƙara yawa muke. Ya ƙara maka lafiya, kullum ƙara yawa muke. Kullum ƙara yawa muke. Saboda shi Allah ya taimake shi, bakin shi masha Allah tabarakallah. Shi kuma wannan na yanzu sai Allah ya taimake mu da ɗan kurma a harkar addini, sai ya zama gum. To haka ma Allah saka da alheri. Eh, da wanda ya ɓara da wanda ya yi shiru, kowa dai kowa ne. Ka fahimci karatun? Babu kuma wanda ya sha daga cikin biyun nan. Shi Dallatu da ya maganar, ai wani ya taso ya taɓa batu da kayya kayya cewa ina ƙuri'a su take, ai ba su da ƙuri'a. Kai ka ce ba mu da ƙuri'a? Ka ce ba mu da ƙuri'a ne? Shi da ya magana sai aka ce ai waɗanda yake ba kariyan ba su da ƙuri'a. Ina ƙara jaddada muku ƴan uwa, kowa ya je ya yi ƙuri'an nan.
Wanda bai yi ba ya je ya yi. Idan kana wata anguwa can nesa, ka tashi ka canza unguwa, to inda ka dawo ka je ka canza rumfa kusa da ka inda zaka iya jefa ƙuri'a cikin sauƙi. Ka fahimci karatun? Wanda duk ya taimake ka, ka taimake shi. Wanda duk ya taimake ka, ka taimake shi. Wanda ya wulaƙanta ka, ƙyale shi. Ka gane ai. Mun fahimci karatun? Wala in sabartum lahuwa khairul lisabirina. Wasbir wa ma sabaruka illa billah. Wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkuruna. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Yanzu muka wuto ba dadewa. Ai ban manta ba, ka gane ai. Ehe. Shi kuma wannan na yanzu da sun yi abun, sun yi abun, sun yi abun, yayi gum. Sai suka ce shi ma gwamnatin ba ta adalci ba ce, gwamnatin ba ta kaza, gwamnati ba ta abin da ya kamata ba, waye mutu, waye dawo, kayya kayya, duka dai. Yan uwa, wallahi tallahi abin da ke aiki a nan shine wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Mai girma gwamna, Allah ne ya taba zuciyarsa ya hana shi ci komai, kuma kada Allah ya bashi dama furta wata magana akan wannan matsayin, domin dukkanin abin da zai furta to ɗayan biyu ne, in ma dai ya faranta ma wani ko ya bakanta ma wani. Shi kuma na kowa ne. Eh, na kowa ne. Daga ran da mai mulki ya hau mulki, to ya zama na kowa. Mu ƴaƴansa ne, kuma muna nan muna biyayya, muna da'a. Kuma idan uba ya cutar da ɗansa, to ai akwai matsala ai. Ka fahimci karatun ai? Hakan ma ba za ta faru ba insha Allah. Ka fahimci karatu? Kawai dai ku je ku ƙara karatu kuma. Abin da nake buƙata da kai shine kar ka zama mai yawan gardama, ka zama mai yawan karatu. Shirinka yafi bakinka yawa. Eh, shirinka yafi magana ka yawa. Ka kashe majalisin hiran nan. Idan baka da wata matsala a waje, shige gidanka, ka yi hira da matarka, ka samu lada. Allah ji kan ƙala rawi, ya ce in ka taɓa lada, in kai abin nan lada, duk abin da za ka yi lada, gwamma ka je can ka samu lada. Ka kalle ta ta ma fari ka ji daɗi, lada. Majalisa kai ba ta yi ba. Kai malam, ina baka shara a matsayinka na malam, in dai kai malam ne ka ansa sunan malam, to in dai an zo an same ka ƙofar gida sai dai lalura. Ka fahimci karatu? In an same ka ƙofar gida sai dai me? Lalura, wani abu ya fito da kai. Da ka gama, koma cikin gidanka, ko dai gidanka ko makarantarka. Ka fahimci karatun? Shi yasa ni in dai ba nan ba, in baka same ni nan ba, sai dai a ce je ka sallama gida. Kuma komai dare, komai safiya, komai rana, insha Allah in kaga an ce ba nan, to ina jin kuma na tafi neman ma'asha. Ka gane ai? Waje annan nahara ma'asha. Eh, ka gane ai. Eh, amma ni ka same ni majalisa ana hira da wahala, da wuya alaji, da wuya, da wuya. Eh, a rage susuwa wa mata, ku rage tsegumi kuma in ji shehi makutar. Ina jin suna matsa maka ne, ina jin. Ni na ba su matsa man gaskiya, masha Allah. Waja'alna ala qulubihim akinnatan. Eh, Allah ta'ala ce mun sanya marafi a cikin zukatan waɗannan kafirai arna, an yafqahuhu, dan kada su fahimci saƙon da kake karanta masu. Wa fi azanihim, a cikin kunnuwansu kuwa an sanya waqara, toso, an toshe alaji. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu, idan ka ambaci ubangijinka shi kadai a cikin wannan alqur'anin, kace Allah kadai, ka ambaci ubangijinka a cikin alqur'anin nan shi kadai, baka ebo yaye yaye ka ƙara ba. Ka san cewa suke ba a gane qur'ani sai an hada shi da yaye yaye ko? Shin dan Allah yanzu kuna gane ko ba ku gane? Kaji kuma kuna ganewa, hatta su din ma suna ganewa, suna shigowa suna samun karuwa. Ka gane ai? Eh, a fitar maka da abin ka fahimci asalin abin ma.
Wanda duk mun san inda kuka je kuka makale fa. Mun sani. Ni nan da ka gani soja ne, kai kuma ɗan sanda ne. Alaji, zama cikin mata sai 'yan sanda, zama cikin maza sai soja. Alaji, a ilimance a makaranta, alaji, ka je ka bincika, duk wanda ya karanci Arabic, to duk wani course na Islamic studies zai iya karanta shi. Duk wani darasi na idrasatin islamiyya, to ɗan Arabiya zai iya karanta shi. Amma ɗan islamiyya ƙarya shi ya shiga ya karanta course ɗin ɗan Arabiya, ƙaryarsa ta sha ƙarya, alaji. Shi yasa zaka ji suna ta karatun ba nahau, ba san shi ba, ba sarfu, ban san shi ba, ba balaga, ban san ta ba, babu arud, ba su san arud ba, alaji. Sai ƙarya. Innal hamdulillah. Daga ji kai daga ji ka san samu matsala wai innal hamdu. A'udhu billahi sami'ul alim. Kuskure ne ba. Ba kan suna ce a'udhu billahi sami'ul alim. Ai ba a ce a'udhu billahi sami'u. A'a, a'udhu billahi sami'i. Wasali kasa zaka masa dan baka sani bane, shi yasa nake koya ma. Kuma makaranta, alaji. Amin. Da kai ya ce a'udhu billahi sami'ul alim, to ka gaya mashi baro ne. Ma'ana baro ne a wannan abin da ya baro. Ka gane, in turanci ya fi iya ya je turancinsa. Idan kuma ya fi gane abin nan ya je abin nan ɗinsa. Ka gane ai. Ka fahimci karatun? Wanda duk ya sani ya sani. Kai ka san cewa Alkashinawi dokta ne, kuma a gidan maza. Malam, ka je ka gani. Wallahi da an shiga makaranta, kuna shiga jami'a, ajin farko za ka ga ana ta kayya kayya ruru, duk an shiga Arabic. Da an je aji na ɗaya, aji na biyu, kafin aje aji na uku duk mata za su koma gidajensu. Mata za su sulale cewa kai, wannan karatun wallahi ba ni gane shi wallahi. Ni ba ka san nahawun nan, ka san nahawun nan wahala gare shi. Sarab ɗin nan wahala gare shi. Duk sai su sulale su koma inda za a yi ta Muawiya ya yaƙi Aliyu. Sai da Aisha ta tafi ta je yaƙin abin nan Siffin ko yaƙin Jamal. Ai shi Yasir, Ammar ɗan Yasir, Ammar ɗan Yasir, shi ai waye mutu waye dawo, aka shafa kansa aka ce sataqatulukal fi'atul baghiya, wata azalimar jama'a ita za ta kashe ka. Azalima al'umma ita za ta kashe ka. Manzon Allah aka ce ya taɓa kansa ya ce gashi nan gashi kaza, amma wata azalima al'umma ce za ta kashe ka. Kuma kwatsam sai aka zo ana ta yaƙi tsakanin rundunar Aliyu da rundunar Muawiya. Sai aka wayi gari shi wancan da aka ce alfi'atul bagiya, azalima al'umma ita za ta kashe shi, yana cikin rundunar Aliyu ne, sai kuma rundunar Muawiya suka kashe shi. To kaga a zahiri mai ta bayyana, su waye fi'atul bagiya? Rundunar Muawiya su ne alfi'atul bagiya, ita ce azalimar jama'a ko? To su waye jama'a da take kan adalci? Ita ce rundunar Aliyu. To kaga nan idan ka tafi sunna to kana daga cikin azalima al'umma, idan ka tafi shi'a to kana daga cikin al'umma da ba ta yi zalunci ba. Ka fahimci karatu? Wai in an yi fa Allah ka iya mana da iyawar. To sai a je a koya maka wannan karatun, a ce maka ai ummuna ummul mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha, ai wata rana sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata magana, ya ce yaya zaki idan aka wayi gari karnukan wuri kaza suka maki haushi? Kuma kwatsam da aka zo ana rikici tsakanin Muawiya da Ali, ita Aisha Allah ya kara mata yarda tana cikin rundunar Muawiya, tana goyon bayan Muawiya. Ta je har aka je inda wannan da aka je daidai wurin karnuka suka mata haushi, wu wu wu. Sai ta ce ina ne na? Aka ce ai sai aka yi rufa mata, ba a gaya mata wurin ba.
Saboda ita ta san cewa manzon Allah ya ce mata karnukan wurin za su mata haushi, kuma a lokacin da za su mata haushin tana taimakon wasu al'umma ne wanda suke ba kan daidai ba. Kai, wai wannan fa shine fa ake karantawa can. Mu kuma sai mu ce maka a'a, inna annaka anna lakinna laita la'alla. In kaga inna to Allahu Allah ne, in kaga kana Allahu ne, in kaga ma'a Allahi ne. Ka gane ai? In kaga la'alla Allah ne. Ka fahimci karatun? Mu abin da ake koya mana kenan, in kaga kaza kaza ne, in kaga kaza kaza ne. Sai muka zo muke abin da muke yi, sai suka ce ai ƙarya ne, ai duk ba a gane fasarar ma, duk can suke ɗauko. To kai ma ka je ka ɗauko, baka da larabcin da zaka iya ganewa. Sama koli tema yaro nisa. Ka dai ɗaga kai ka hango mu can sama, ka ji muna fassara Qur'ani, ka ce eh, kamar lalle sun san Qur'ani bakin gwargwado, sai dai san zuciya. To kai kuma fa? Allah ka iya mana da iyawarka. Wa idza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu, idan ka ambaci Ubangijinka a cikin Alqur'ani shi kadai, wallau sukan juya ala adbarihim, akan bayan su, nufura, suna masu fanfarawa da gudu. Nahnu, Allah ya ce mu din, a'lamu, mu ne mafiya sanin, bima yastami'una bih, irin sauraren da suke ma Qur'ani. In kana karanta fa suna ji fa, in muna yi suna ji fa, suna sauraro, suna kamawa, suna ji. In yastami'una ilayka, ka tuna lokacin da suke saurara amma da kake fadawa, kake fada, wa inhum najwa, kuma ka tuna lokacin da suke komawa gefe suna masu gane suna tattaunawa. In yaqulu zalimun, ka tuna lokacin da azalimai suke faɗa cewa in tattabi'una illa rajulan mashura. To in aka tattauna, to wai ya kuke gani, shin daidai ne? Kai, in aka ce daidai ne, to kuma ai duk jama'a can za ta yi. Ko abin da ya kamata a kawar da hankalinsu, a gaya musu cewa ai sihiri ne, ai dabo ne, ai ga musu ai Kala Kato ne, ta tsinanci ne ai. Mu kuma addu'a da muke shine duk inda dan Kala Kato yake, Allah ka tsine masa albarka. Ɗan tatsinan ma Allah ka tsine mar. Wanda ya ji ma bai ce an Allah ka hada da shi. Ka fahimci karatun? Kai kuma ai ka san sunanka, to ka ce dan wannan abun Allah ya tsine masa. Ka gane ai? Ni ba zan kama sunan ba, ka gane ai? Domin da ka kama suna ya ce kana abun nan. Ka gane ai? Musamman ana bin ka da sharri. To amma ka ce kai duk inda ɗan kaza yake Allah tsine mar. To mun ba za mu ci Allah tsine ma ɗan kaza ba. Ka fahimci karatun? Amma dai ɗan Kala Kato da ɗan tatsine, Allah ka tsine masu. Ai mu ba sunan mu ba ne ai. Ai ba mu ba ne ai. Ba mu ba ne ba. Wato ko irin abin nan, irin abin nan da aka ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sunan shi Muhammad. Su da suka tashi suka ce, in suka ce Muhammad ai sun yabe shi ne ai, ma'anar Muhammad abin yabo. Sai suka canza daga Muhammad sai suka koma Muzammam. Eh, Muzammam, suna ce shi Muzammam. Sai in suka tashi zagi ba za su zagi Muhammad ba, sai su zagi wa? Muzammam. To idan ka zagi Muzammam, ka zagi Muhammad? To idan ka tsine mai Kala Kato, mu ka tsine mana? In ka zage in ta tsine, ka zage mu? Kaga Allah ya taimaki mu, ka ɗauke mu ka aje mu gefe, ka ta zagin wasu can. Ka fahimci karatun ai? Ka fahimci karatun ai? Allah ya taimake mu, ba rabon ku zage mu. Sai kuke ta zagin ƴan Kala Kato, kuke ta zagin ƴan tatsine, kuke cewa ƴan Kala Kato jahilai ne, ƴan tatsine jahilai ne. Amma mu waɗanda Allah ya azurta da bin Alƙur'ani tan tagaryansa, kun san cewa jahilci ba ya tare da mu. Ku kun sani, ku kun sani alaji, kun sani, kun fahimci karatun da kyau.
Saboda aka kuje can ku yi abin ku, mu kuma muna nan muna kayan maye. Ina ƙara jaddada maku, ƴan uwa, lokacin yanzu lokaci ne na karatu. Wannan maganar ba zan gushe ba. Ban gushe ba, kuma ba zan gushe ba, ina maimaita maku ita. Cewa dukkanin wanda yake ɗalibin makarantar ne ya tashi yi karatu da gaske. Kada kuma ka yadda ka ce sai iya wanda ke fahimtar makarantar nan kaɗai za ka karatu ƙarƙashinsa. Ka yaudari kanka. Mu ba a koya mana haka ba. Eh. Malam da ya ɗauke mu ya tura mu makaranta, ya san ko suwa za su karanta da mu, amma ya ce ku tafi. Saboda me? Ya san ya girka mu mun girku. Ya san ya girka mu mun girku. Ya san ko suwaye. Kai dan girman Allah ka jarraba ka ɗauko ɗalibanka ka kawo su su samu sati guda. Sati guda. Wale shekara 6 ba wasa ba alaji, shekara 6 malam ya san makarantar da muke, ya sani. Amma ya san me yayi, ya san abin da ya dora mu akai. Mun kuma shiga, na yi karatu wajen malaman izala, na yi karatu wajen malaman ɗariƙa, na yi karatu wajen malaman shi'a. Ɗariƙan kanta da ƙadiriya da tijjaniya duk na yi karatu a wajen malaman su alaji. Shi'a na yi karatu wajen malaman shi'a, na yi karatu alaji. Izala ita kanta da salafiyanta da menene menene, duk na yi karatu ƙarƙashin su alaji. To amma wa nake daga cikinsu? Ko ɗaya. Muna alƙur'ani ne. Mun je karanto abin da Allah ya azurta ku da shi ne, mun kuma samu. Eh, mun kuma samu. Wallahi mun samu. Dan da kun sani da ba ku bayar ba. To mun samu, alhamdulillah, ba butulci. Duk malamin da ya karanta ne, Allah ya mashi kyakkyawan sakamako akan abin da ya mani. Allah ya kyakkyawan sakamako. Eh, mun kuma kwaso mun zo. Ai wayewa shine in baka da abu a gidanka, ka je ka nemo wani gida. Sai ka dawo da shi gidanka, kai faɗaɗa a gidan. In ma so samu ne, sai gidanka ya fi wancan gidan. A zo gidanka kuma a nema. Ka fahimci karatu? Saboda haka kada ku yarda cewa sai wanda ke na. Idan ka samu wani ɗan ɗariƙa wanda Allah ya haska ma, je ka kwasa. Wani ɗan izala wanda Allah ya haska ma, je ka kwasa. Wani ɗan shi'a, je ka kwasa. In ɗan ba ruwanmu ne ma, je ka iba. In ka ji ana zagi, kai gum. Ba yadda za a yi ka shiga har ka fita ba a zage ka ba. Gabana a makarantar da ni a Zaria, an zo ana musabaka ta Alƙur'ani. Lokacin a ajinmu mu biyu ne muka zama zakaru, da ni da wani bawan Allah, ba zan faɗi sunansa ba. Aka zo aka kara mu, sai ya kada ni. Kuma inda ya kada ni, shi ya ɗan daɗe da sanin tajawidi, ni kuma baƙin ne. Ka gane? Kuma za a je, ka san dole dole ya kada ni. Ka fahimci karatu? Lokacin ban fahimci tajawidin ba. Aka zo aka buga, sai ya kada ni. Amma dai a ruwan karatu kam na fi shi karatu, amma dai ka'ida kuma ya fi ni ka'ida. To sai ya zama yana sama na. Lokacin da aka zo ana buga wannan musabaka din, ni ban ma san shi ba, sai rani nake sanin kowa, amma na san dan ajin mu ne, na san. Sai wani ke cewa, kaga wancan mai kai aka ce shi ai dan tatsine ne, ai dan kala katu ne, ai duk makarantar nan shi kadai ne. Wallahi ni ke ba labari, ce duk makarantar nan shi kadai ne. Ce to haka aka yi, ai ban ɗauka ma akwai ba, shi akwai mu. Amma a zuciya ta alaji, tun daga nake ta kallon sa, kayya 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 kayya. To shi kuma wannan din Allah ya jaraba shi. Allah ya jaraba shi, sai santsi ya ja shi. Ba daɗe ba sai gashi ya kwaso littafai, shi ma zo zai muƙabala da malamin da ya tura shi makarantar shi. Allah ya sauwaka. Allah ya kyauta. Mu kuma alhamdulillah, waɗanda suka tura mu ba mu taɓa ja da su ba, bal addu'a ce tsakaninmu da su. Allah ya ƙara kyautata makwanci. Waɗanda suna tare suka ƙarfafi gwiwa aka yin, irin su malam babba, domin suna tare da malam, da shawarinsu, da yardarsu, da amincinsu, da bambakinsu, duk aka yi abin da aka yi. Domin idan kana tafiya da amininka, in ya kware ma baya, to ka samu matsala.
Amma idan ya rufa maka baya, to kuma za ka tafi lami lafiya. Da ya kawo suka, ya kawo zage-zage da aibi cewa ai malam yayi kaza, ya saki da ya fi da yayansa kaza da kaza, to za a yi ɓangare makarantar. Mun fahimci karatu? Sai mara ma malam baya, sai aka yi shi ma Allah ya ƙara masa lafiya. Mun shiga mun fito lafiya. Eh, lokacin da in zan zo hutu garin na ya ɗan ɗagalallen wando na har da rawani ci ake gaya can ai ɓatacce ne. Eh, to Allah mun gode. Amma dai an gane ko? Eh, wala Allah an fahimta. Allah mun gode maka. Malam mai tarko bai taɓa ɗaga kara. Idan kana tarko kana ɗaga kara, ba za ka taɓa kamawa ba. Ba za ka taɓa kamawa ba. Kafin Allah ya azurta da hawan mumbarin nan, Allah kaɗai san abin da aka yi tunani. To da kuma Allah ya kawo ni kan mumbar, Allah kaɗai san abin da aka ce. Kuma Allah ya taimake ni ne gum aka yi ta cewa wannan ai ɗan kwangila ne, ai ɗan haya ne, ai kayya kayya. Amma idan yanzu an gane, ina jin ba haya bace ko? An gane ɗan gida ne. To Allah ta'ala ka ƙara mana afuwa. Babban makamin tafiya a yanzu shine ilimi. Shine mene? Ilimi. Masu suka da kaga suna ta kayya kayya yanzu, shin ya taɓa ciro takobi? Ya taɓa luƙa ka a shari'a? Bai luƙa ka ashar. Ka fahimci karatun? Ka taɓa gani ina su bauta addini? Ka taɓa gani? Sai munafukai. Ka gane ai. Kaga mutum na karatu yana kuka, yana karatu yana hawaye. Kukan munafunci ne ba. Unzur, duba ka gani, kaifa irin yadda darabu lakal amsala, suka buga maka misalai, su ce kaza ne, su ce kaza ne, su ce kaza ne, su ce kaza ne, fa dallu, duk sun bata, fala yastati'una sabila, ba za su taba dawowa daidai ba. Wallahi ba ku taba gane inda muka sa gaba, ina ne mashayar mu, ba za ku gane ba. Ina ne madogarin, ba za ku gane ba. Ta ina muke samu abin da muke rayuwa akai da ƙarfin ikon Allah, ba za ku taba gane ba. Wa qalu, sai suka ce, idza kunna izaman, yanzu a ce idan mun mutu mun zama kasusuwa, wa rufatan, mun riddige, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, wai za a tashe mu sabuwar halitta gadagal. Ai ka ki ko kaso sai ka dawo wallahi. Kuma za a tambaye ka Qur'ani ne, ba za a tambaye ka Kalila wa Dimna ba, ballantana Alfu Laila wa Laila ko Ruwan Bagaja ko Kulɓa Na Ɓarna ana cewa jaɓace ko Jiki Magayi. Kai, Ƙur'ani za a tambaye ka, in ka sani ka tsira, in baka sani ba ka halaka. Sadaqallahu alazim. Fata abin da makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka yi saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka da kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Ɗan kasuwan marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. ‘Yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. ‘Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanta salatin Annabi tare da istighfari, ma zuwa Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.